Wannan shi ne ɗan gidan gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum mai suna Umara, wanda ake zargin cewa ya hallaka wani ɗan ƙasar China a ƙasar India a lokacin da suka samu wani saɓani akan budurwa a wani gidan rawa a ƙasar ta India. A rahoton da Sahara Reporters ta wallafa, ta ce wannan al'amari ya faru ne tun makonni 2 da suka wuce, yayin da shi ɗan gidan Zulum ɗin yake ɗalibtaka a wata jami'a a New Delhi, babban birnin ƙasar ta India. A cewar rahoton, budurwa ce ta ɗan gidan gwamna Zulum ɗin, sai wani ɗan ƙasar China ya nuna yana son ta. Hakan ta kai su ga hayya-hayya har shi ɗan gidan gwamna Zulum ɗin ya fasa wata kwalba yayin da ya caccaka ma shi wannan ɗan ƙasar China a jikinsa har sai da ya baƙunci lahira. Jaridar ta tattauna da wani dangin gwamnan wanda ya labarta mata yadda al'amarin ya faru, wanda kuma ya buƙaci da ta ɓoye sunansa, wanda ya tabbatar mata da wannan al'amari ya faru a ƙasar India. Ya ce tabbas ɗan gidan gwamna Zulum ya kama wani ɗan ƙasar China da faɗa a saboda budurwarsa, wanda hakan ya sa ya fasa wata kwalba ya riƙa caccaka masa a kai har sai da ɗan ƙasar China ya ce gagarinku. Ya ce tuni 'yan sanda suka kama shi, kuma wannan al'amari ya faru ne a daidai lokacin da shi gwamnan na Borno Zulum tare da gwamnan Adamawa Ahmadu Fintiri tare da kuma gwamnan Yobe suke ƙasar Pakistan yayin da suke wani taron ƙarawa juna sani. Ya ce an shirya daga nan gwamna Zulum zai garzaya zuwa ƙasar Amurka, amma saboda wannan al'amari da ya faru tuni ya bar ƙasar ta Pakistan ya nufi ƙasar ta India. Ko da isarsa a ƙasar ta India kuwa, a nan gwamna Zulum ya riƙa faɗi tashi kan lallai ya kuɓutar da wannan yaron nasa. Ya gamsar da iyayen waɗanda ya kashe suka amince cewa a yafe masa, amma kuma hukumomi a ƙasar India suka ƙi amincewa. Sun kafa hujja da cewa laifin da ɗan Zulum ɗin ya aikata laifi ne da ya saɓa wa ƙasar ta India, ko da ko iyayen sun yafe masa. Majiyar ta ci gaba da cewa ko da haƙarsa ta ƙi cimma ruwa, a Zulum sai ya dawo gida Najeriya yayin da ya sake tattara muƙarrabansa, ciki har da kwamishinan noma Abubakar Kyari, yanda suka yi ƙoƙarin gamsar da ofishin jakadanci na ƙasar India domin su sa hannu a samu a kuɓutar da ɗan nasa. Amma dai a wannan karan mahaƙar tasa bata cimma ruwa ba. Ya ce a bayanan da muke samu dai a yanzu haka, ɗan dai na Zulum yana hannun hukumomi, kuma tabbas za a zartar masa da hukuncin kisa nan ba da jimawa ba. Ya ce kuma kar ka manta fa, watanni 2 kacal da suka gabata kafin faruwar wannan al'amarin, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta EFCC ta cafke shi wannan yaro a filin sauka da tashi na jirgin sama na Borno akan zarginsa da wasu maƙudan kuɗaɗe da ya tattaro. Ya ce amma daga baya an yayyafa ma wannan batu ruwa saboda an waske ta cewa an ba shi contract ne na shigo da motoci. Sahara Reporters ɗin ta ce ta yi ƙoƙarin jin ta bakin wani daga cikin maƙarraban gwamnatin na Zulum, amma ya ce mata shi dai a yanzu baya da wani gamsasshen bayani a game da wannan batu, amma idan ya samu zai sanar mata. Shi dai wannan babban ɗa na Zulum shi ne wanda ya yi aure a kwanakin baya, kuma an riƙa yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta cewa tuni ma ya riga ya saki matarsa, shi ne kuma ya je aikata wannan aika-aika a ƙasar ta India. To amma me gwamnatin ta jihar Borno take cewa akan waɗannan manya-manyan zarge-zarge masu matuƙar hatsari? Gwamnatin ta fito ta ƙaryata wannan batu, inda ta ce sam-sam babu batun ƙamshin gaskiya ko kaɗan a cikin wannan labarai da ake yaɗawa. A cikin wata sanarwa da babban mai taimakawa gwamna kan kafafen zamani Abdulrahman Ahmed Bundi, wanda ya fito ya ce wannan batu babu ƙamshin gaskiya a ciki ko kaɗan. Ya ce an ja hankalin gwamnatin jihar Borno kan wani labarai da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewa wai an kama ɗan gidan gwamna Babagana Umara Zulum saboda wani kisa da ya aikata a ƙasar India. Ya ce wannan zuƙi ta malla ce kawai, domin kuwa ai shi gwamnan ma na jihar Borno Babagana Umara Zulum yana hutun wata ɗaya a yayin da yake gudanar da aikin hajjinsa a ƙasar Saudi Arabia. Ce daga baya bayan ya kammala da aikin hajjin bana sai ya wuce ƙasar Misira, wato ƙasar Egypt, inda yake halartar wani taro na Aswan a birnin Cairo, babban birnin ƙasar ta Egypt. Ya ce muna so mu daldale muku cewa Kafafen sada zumunta sun yaɗa waɗannan bayanai ne kawai na ƙarya da kuma sharri da kuma yarfe ba tare da bincika ainihin gaskiya abin da ya faru ba. Ya ce saboda haka muna jan kunnen duk wani waɗanda suka yaɗa wannan labari da su sauke wannan labari daga shafukansu da kuma website nasu daga nan zuwa awanni 24. Sa'annan kuma tabbatar sun ba wa gwamnan jihar Borno, Gwamna Zulum, tare da kuma ɗansa da kuma iyalansa haƙuri kan wannan al'amari da suka aikata. Ya ce in ba haka ba kuwa za mu ɗauki matakin shari'a. Ya ce ba shakka shi ma gwamnan da kansa kuwa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukan matakin shari'a a kan waɗannan wanda suka yaɗa wannan labari. Ya ce muna so mu tabbatar muku cewa babu ɗaya daga cikin 'ya'yan Gwamna Zulum wanda aka kama shi ko kuma wanda ake zarginsa da aikata wani babban laifi a ko'ina a faɗin duniya. Sanarwar ta ci gaba da cewa muna kira ga al'umma da su yi taka tsantsan wajen amincewa da dukkan wani bayanai da za su riƙa karantawa a shafukan sada zumunta, musamman waɗanda za su fito daga wasu kafafen yaɗa labarai wanda ba sahihai ba. Wannan shine dai abin da sanarwar ta ƙunsa, inda ta ƙaryata wancan labari. Sai dai ko da wannan labari ya tabbata ba gaskiya ba, sau da yawa akan zargi 'ya'yan manya waɗanda ake tura su ƙasashen ƙetare da aikata masha'a ko da ma bai kai ga na kisa ba, ko kuma su ɗauki wani hali wanda ya saɓa da al'adu da ɗabi'un mutanen da suka baro a nan gida Najeriya. Kuma sau da yawa idan hakan ta faru, su kan kansu manyan sukan ci matuƙar wahala kafin su samu su iya shawo kan lamari, saboda mafiya yawan ƙasashen ƙetare, musamman ƙasashen da suka ci gaba, za ka samu suna da bin doka, babu ruwansu da ɗan wane ne ya aikata kaza ko ɗan wane ne ya aikata kaza, sai an masa hukunci akan laifin da ya aikata. To yanzu dai wannan sai dai mu ci gaba da zuba ido, idan an ga Umara ya dawo gida Najeriya ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum, to kaga za mu iya tabbatar da cewa waɗancan labarai da aka yaɗa ba sa da sahihanci, ƙarya ne kawai da yarfe, ko kuma an samu wasu ƙwaƙƙwaran hanya an bi an kuɓutar da shi. Idan kuwa shiru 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 aka ga bai dawo ba, wataƙila za a iya samun cewa waɗancan labarai akwai ƙanshin gaskiya a cikinsu kenan. To amma koma dai menene, lokaci shine zai tabbatar da sahihanci ko akasin waɗancan labarai da aka yaɗa. Allah kuma ya tsare mu da iyalanmu, ya kuma ba mu ikon yi musu tarbiyya, ya tsare mu gaba ɗayanmu daga mummunan ƙaddara, ya kuma tsare mu daga sharrace-sharracen zamani.